Gaskiya ne. To, Lailatul Qadari wani dare ne da Allah ya girmama al'ummar manzala sallallahu alaihi wasallama da shi, bai ba kowace al'umma ba sai mu al'ummar manzala sallallahu alaihi wasallama. Ya saka shi kuma a cikin watan Ramadan, tunda malamai sun ce ba nassin aya ba ne ya fito kuru-kuru ya ce Lailatul Qadari a Ramadan yake, a'a, fahimta ce ta kawo haka. A Suratul Baqara Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan a alqur'ani a watan Ramadan aka sauke shi. To sai a Suratul Qadr sai aka ce Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, alqur'ani a wani dare ne Lailatul Qadr a nan aka sauke, sai aka gano cewa to wannan daren a Ramadan yake. Wannan shine abin da malamai suka fahimta, kuma hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da akwai shi. Gata ne Allah ya yi mana da wannan wata, saboda me? Mu Allah ya kawo mu a wani zamani da 'yan ƙananan shekaru muke a duniya mu tafi. Tsohonmu shine mai shekara 70, 80, amma da yawa wasu kafin mazala ya ce kalla ma yujawo zalika, ya karanta mutum ya wuce wa'annan shekara 60, 70, kaɗan ne suke tsallaka 70 nan. To shi ko manzala, kamar yadda Allah ya bayan mu labarinsa, wato harisun alaikum azizun harisun alaikum, manzala sallallahu alaihi wasallama mai kwaɗayi ne mu samu lada, amma kuma baya son wahala. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai mana wato ta goma shi, tun da rayuwarmu ba za mu daɗe ba, bari a buɗe rayuwar a yi mata albarka, bari a buɗe rayuwar a yi mata albarka. A ciki a duk shekara sai ba mu wani dare ɗaya, dare ɗayan nan daidai yake da shekara 82 da wani abu duk shekara. Kaga wanda ya shekara 70 ya samu shekara 80 sau 70, 82 sau 70, banda 70 ɗin tasa kuma gangariya gangariya. To kaga wanda ya shekara 1000 ma a duniya ba zai nuna ma komai ba. Banu Isra'ila su ne suke shekara 1000, mu ko ba ma shekara 100 ma. To saboda haka sai aka ba mu Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ɗin nan sai ya zama na khairun min alf shahr, ba ma wata 1000 ba ne. In an ɗauke shi a wata 1000 ne, shekara 82 da wani abu. A'a, Allah kaɗai ya san yawansa. Ya ce da ya fi wata 1000, saboda mun an muna ana lissafi da mu da an kai 1000 sai a ban mu iyana, saboda ba mu san gaba ba sosai. Dan da lissafi da an ce 1000 to magana ta ƙare. To yasa a shari'a da an zo 1000 to kalla zaka ji a shari'a an yi magana miliyan. Shari'a ba ta faɗin miliyan, dubu dai ta faɗa. Dubu dubu in an yayi da yawa a ce 10,000 ko sama da haka, mai hata alfin auye ziduna. Kaga daga nan shine adadi mafi yawa da Allah ya faɗa a Alƙur'ani, 100,000. To sai aka ba mu daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr ɗin nan za a ba mu duk abin da kai za a linka ma ladansa. Kuma daren nan yana farawa daga faduwar rana zuwa hudowar alfijir a wannan daren. To saboda haka tun magaribar da kai sunanta khairu min alfi shahr. Magaribar wannan daren ma ba wai sai ka kwana a tsaye ba, magaribar ma khairu min alfi shahrin ce, in shakka ma khairu min alfi shahrin ce, zumunta da kaje kai ka dan duba wani ka gaida wani duk khairu min alfi shahrin ce, hirar da kai da iyalin ma a gida khairu min alfi shahrin ce. Ballantana ko manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi sallar isha a jam'i, ya yi asuba a jam'i, Allah zai ba shi ladan wanda ya tsaye dare. Duk wanda ya yi sallar isha a jam'i, ya yi asuba a jam'i, to wannan baccin da ya tafi kawai Allah zai ɗauka break ne kawai, ya je ne ya sako arwala ya dawo kawai. Saboda haka duk cikin ibada yake. To saboda haka kusan in ka lura wannan daren Lailatul Qadrin duk al'ummar manzo Allah sun same shi, duk al'ummar manzo Allah sun same shi, saboda gatan da muke da shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce muna da kadama sirkin inda rabbi, a gaya mana mu kwantar da hankalinmu, muna da wanda ya isa a wajen Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbansa sun matsa mai da tambaya Ya gaya musu wane dare ne, wane dare ne. Har wata rana ya fito sai tadda su suna wata hayaniya, sai ya tsaya raba hayaniyar da yi musu sulhu. Yana gama sai ce, kun ga fitowar da ne, na fito ne in gaya muku daren Lailatul Qadari, amma wannan hayaniya ta sa kuma an mantar da ni, an mantar da ni. Shikenan kun huta, ba za ku samu ba. To yanzu ya za a ya Rasulullah? Ya ce, amma dai ina ba ku shawara, udulubu fil autari, ku neme shi a kwanakin mara na goman ƙarshe. Kwanakin mara na goman ƙarshe ne idulubu bil autari fi tasi'atin tabqa, a tara da ta yi saura, ko bakwai da ta yi saura, ko biyar da ta yi saura. Manzala ya ce ku neme shi a irin waɗannan daga nan har 29. Manzala ya nuna cewa a irin waɗannan dararen ne za a samu, a wuturi yake. To malamai suka ce hikimar da ta sa Allah ya ɓoye mana daren Lailatul Qadari a cikin sauran darare, don mu raya dararen guda 10 gabaki ɗaya. Duk wanda ya raya goman kowane dare kai, to ka dace da shi. Amma watakila za a ce ai rana kaza ce, to wani in ya fake yayi wannan ranar kawai sai ya kama gaban shi, ai dai ya samu dare. To don mu samu da yawa, Allah yana so mu samu da yawa, manzo Allah yana so mu samu da yawa, to sai aka wato ce ga inda yake kula liba. To garin neman shi sai ka same shi kuma ka ƙara samu wani. Suka ce wannan ita ce hikimar da ta sama aka ɓoye ismullahi azim a cikin sunaye, don me kowane suna ya zama azimin a wajenmu. Amma da an bayyana mana cewa suna kaza shine ismullahi azim, to da sai an manta sauran ba saboda ƙyale su da za a yi. Amma sai aka ɓoye shi. Wannan ta sa aka ɓoye sa'a Juma'a ma, wacce manzala yake cewa Juma'a akwai wata rana wacce duk wanda ya dace yana yi wa Allah a ibada a wannan, ko yana roƙo Allah, duk abin da ya roƙi Allah, Allah zai ba shi. Amma ba a ayyana ba, dan duk awannin Juma'a a raya su. To haka Allah tabaraka, haka ma sa alkiyama. Yanzu kowa inda an san cewa tabbas daga Allah yau duniya saura shekara kaza, da aka kawo ko har kasa zai kama, ko san da zaka mutu, sai mutum ya bari sai saura sati ɗaya ya mutu, sannan kuma ya dawo masallaci. To kowa sai aka ɓatar masa dan duk rayuwarka ta zama ɗahira ga baki ɗaya. To shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu. Amma malamai da biye-biye da tone-tone da bincike, da yawan malamai sun karkata akan cewa ga dukkan alamu da ranar 27 to shine daren Lailatul Qadr. Ga dukkan alamu daren 20 Lailatul Qadr, domin sun gano zantuntukan da Allah yake da na manzo Allah sallallahu alaihi, an bibiye su, duk akwai isharori akan 27 ɗin nan. Tunda har ƙididdigar lissafin haruffa da kalmomin suratul qadarin an bi, aka gano harafi ko kuma kalma ta hiya, domin gabaki ɗaya kalma 30 ce a cikin suratul qadarin. To sai aka gano ta 27 ita ce hiya. To tun da Allah ya ce hiya ɗin nan kuma a 27, to yana daga cikin dalilan da malamai suka fake da shi, Allahu alam. Amma dai hikima shine daren goman gabaki ɗaya ka rana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama in goman ƙarshe na Ramadan ya zo, to tarewa yake a masallaci, in dai ba hudda ta ɗan adam baya shiga gida. Ko iyalinsa ne suke neman wani abu wajen, suke son wata magana da shi, sai dai su masallaci su same shi. Naɗe shimfiɗarsa ake gabaki ɗaya, ya dawo masallaci ya tare, banda ibada ba abin da yake. Sannan kuma duk dare ya sa a tashi iyalinsa, kowa ya tashi, domin yanzu ne wato August ya kama. E, yanzu ake marka-marka. Duk wanda ya sake wannan lokacin ya wuce bai yi shuka ba, to in ya ga ana girbi dama ya koma waje ɗaya tsaya, domin dama bai shuka komai ba. Yanzu ne ake nema. Da zarar wannan lokacin ya wuce baka farka ba sai Shawwal, a to kana kallo wanda suka yi noman za su dinga cin abinci riris. Allah ya sa mu dace. Allah ya rabautar da mu da wannan dare da alherin da ke ciki da.
Da ma duk na Ramadan ɗin gabaki ɗaya, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.